Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Amurka Isra'ila a karo na 103. Bari mu cire ƙasashen Gulf saboda yaƙin ba a fafata da su ba, amma dai Trump ya so hakan. Ko da yake a iya dawo da ƙasashen Gulf idan suka amsa kiran Trump zuwa ga yaƙin tattalin arziki wanda yake ƙoƙarin ƙaƙabawa Iran a yanzu. To, a wannan karan za mu tattauna game da sa'insa tsakanin Amurka da Iran da barazana ga ƙasashen duniya. A taƙaice, a da Amurka da Iran sun ɗauko mashigar Hormuz sun sa a gabansu, irin yadda masu wasan ludo ko karta suke saka wato nan ludo ɗin ko karta a teburi su sa a tsakaninsu, wani ya zunguro nan sai wancan ya zunguro can, in wani ya ɗauki wannan ya tura can, sai wani ya ɗauki wannan ya tura can. Gaba ɗaya idanuwansu yana kan wannan allo na wasan karta ko wasan ludo da suke yi. To haka suka ɗauki mashigar Hormuz suka maida. To yanzu kuma gaba ɗaya Amurka da Iran ɗin sun ɗauko ƙasashen duniya gaba ɗaya sun sa su a teburin wato wannan wasa na yaƙi da suke a tsakaninsu. Na kamanta abin da wasa ne saboda yaƙi ne da ake yi wanda yake kama da wasa. Ina nufin yaƙi ne da ake da salo na dabaru, kamar yadda masu ƙwallon ƙafa suke bin, kowa yana bin salo da dabaru na cewa sai yayi nasara. Wanda duk sanda aka ce ana so a kai ga cimma nasara ta kowace fuska, zaka tarar da abubuwa da yawa na tufka da warwara, kon gaba kon baya. Irin da yadda masu wasan ƙwallon ƙafa suke, sai an tafi da ƙwallo, za a je raga a jefa, sai a dawo ba a yi nasara ba, sai a ƙara komawa. To haka dai za ga kusan maimai ne abubuwan da suke faruwa. To sai dai sababbin abubuwa na ta ƙara fitowa. To a yanzu ma dai sabon abin ne shine da Amurka da Iran sun saka ƙasashen duniya a tsakaninsu, ta yadda Amurka na barazana a ƙasashen duniya, Iran na barazana a ƙasashen duniya. Wato umarni ne Amurka ta fitar ga ƙasashen duniya a yanzu, tana cewa ƙasashen duniya ku yi abin da na sa ku. Iran tana cewa in kuka kuskura kuka yi, za ku fuskanci horo mai tsanani daga ɓangaren. Abin tambaya anan shine, shin umarnin wa ƙasashen duniya za su bi, na Trump ko kuma hani na ƙasar Iran, a daidai lokacin da Amurka ke haɗa umarninta da barazana cewa idan suka kuskura suka ƙi bin umarnin da ta basu, to za ta haɗe su da Iran ta musu kuɗin goro, a lokacin da ita kuma Iran ke cewa in kuka kuskura kuka bi umarnin Amurka, za mu haɗe ku da Amurka mu yi muku kuɗin goro. Allah muku rahama, ku duba wannan abubuwa na turka-turka yadda suke girmama da yadda abubuwan suke kaiwa suna komowa. To duka dai wannan turka-turka ta biyo bayan gajiyawar Amurka wajen zartar da kawar da Iran ko kifar da gwamnatin Iran a yanzu, ko sauya ta, ko hana ta shirye-shirye da take da shi na samar da shirin nukiliya, da hana ta iko da mashigar Hormuz da sauran muradu na Amurka a yakinta da Iran. Amurka ta yi ikirari da kanta da rauninta a cikin wannan yaƙi bayan da ta shirinta cewa za ta juya akalar yaƙin zuwa ga yaƙin tattalin arziki. Hakan kuwa ya biyo bayan ƙarewar makamanta da raunin tattalin arziki da wato tanadin tsaro da Amurka ta fara samu sakamakon shi wannan yaƙi tsakaninta da Iran. To tuni dai wannan yaƙi na tattalin arziki Amurka ta fara barazanar aiwatar da shi, inda Donald Trump ya fitar da wasu tanade-tanade da ke ƙarƙashin wato shi wannan shiri na yaƙin tattalin arziki tsakaninsa da Iran. Wanda abin da ya fi ɗaukar hankali, dama dai mun riga mun yi magana akan wannan, mun riga mun yi magana akan wato wannan shiri na Donald Trump tun a baya, ko za ku iya tunawa mun faɗi hakan. To amma yanzu Donald Trump yana shirin ƙaƙabawa Iran wato wani irin takunkumi na tattalin arziki wanda zai bayar ga ware Iran, ya killace Iran, ya durƙusar da tattalin arzikin Iran, wanda a kishin kishin ɗin da ake yi, Amurka ta yi shirin yaƙi da Iran ta wannan fuskar sama da shirin da ta yi na yaƙin makami. Shine Amurka tana shirin ta killace Iran, ta tsame ta, ta cire ta kwata-kwata daga kasuwannin duniya, ta yadda za a maida Iran ta riƙa rayuwa a wata duniya da ba wannan duniyar ba, a karya kuɗaɗenta, a durƙusar da tattalin arzikinta, a toshe asusunta, duka ƙarƙashin wato shirye-shiryen da ko shirin da Donald Trump ya kira da takunkumi mafi tsanani a tarihi, takunkumi mafi tsauri a tarihi, shine wanda yake ƙoƙarin wato ƙaƙaba Iran, wanda ya haɗa da wanda gobe Litinin fa, daga yau Lahadi da nake magana, yau da 23 ga watan August ko 23 ga watan August shekarar 2026, to gobe Litinin ne zai kama 24 ga watan August shekarar 2026. A gobe ne ake sa rai Donald Trump zai sanar da wato shi wannan shiri na takunkumi mafi tsauri wanda yake kunshe da tanade-tanade masu kaushi, masu tsanani ga Iran, wanda sun haɗa da, ko da yake ba a fito an faɗi a fili.
kai tsaye cewa ga yadda abin zai kasance. Amma maganganun Donald Trump da yake kun san mutum ne wanda yake ba iya bakinsa, ko abu sirri ne, sai a garin ɓarɓar zancensa sai wani abu ya fito. Da haka a yanayin motsin Amurka da yanayin da Amurka ta nuna, tanade-tanaden za su iya haɗawa da hana wato Iran ta riƙa sayar da ɗanyen man fetur a faɗin duniya gaba ɗaya. Ta yaya ne Amurka za ta hana Iran sayar da man fetur? Mun san za ta iya hana ƙasashe irin su Najeriya, za ta iya, amma shin za ta iya hana ƙasashe irin su China, su Rasha su sayawa da Iran ɗanyen man fetur? Haka zalika daga cikin shirye-shiryen da Donald Trump muguntar da ya shirya shine a ƙoƙarin, wato akwai ƙoƙarin toshe bankunan Iran. Za a toshe bankunan su ta yadda ba su da damar tura kuɗi, babu damar turawa ko cirewa, babu damar wani turawa Iran kuɗi daga yanzu. Daga ciki akwai kai hare-hare a cikin jiragen ruwan Iran, wato ƙara tamke Iran, ƙara shaƙe maƙwallatan jiragen ruwan Iran a cikin wato tsarin killacewa wanda Amurka ta fara yi tun a baya, ta yadda duk wani jirgin ruwanta za a iya kai masa hari a cikin teku. Daga ciki akwai wato ɗaukar mataki mai tsauri akan dukkan wani kamfani da wani wato wata cibiya ta dillanci da kasuwanci waɗanda ke hulɗa da Iran. Haka zalika hana wato Iran samun kayayyakin fasaha da kayayyakin da masana'antu ke samarwa ta hanyar amfani da kuɗaɗen ƙasashen waje. Daga ciki akwai hukunta kowace irin ƙasa, kowace ce wacce ta sake, ko kuma kowane banki, ma'ana ba ƙasa kaɗai ba, duk wata ƙasa da duk wani banki da duk wani kamfani wanda ya ci gaba da hulɗar kasuwanci da Iran, Amurka za ta hukunta wannan ƙasa ko wannan kamfani ko wannan banki. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ko da ganin yadda abin wato yake da tsanani, haka maganganun su suka nuna daga cikin maganganun Trump da jami'an gwamnatin sa da abubuwan da suke ta barazana, musamman abin da Scott Bessent, ministan Baitul Mali na Amurka, ya sha faɗi ya sha maimaita, wanda ya nuna cewa takunkumi mafi tsanani wanda ba a taɓa ganin irinsa ba, hakikaninsa shine ɗauke Iran, cire ta daga cikin kasuwannin duniya. Wanda idan Amurka ta zartar da wannan shiri wanda Donald Trump yake ikirari wanda za a sanar a gobe, hakan yana nufin Iran za ta faɗa mafi munin matsalar tattalin arziki. To sai dai abin tambaya, shin Iran ta sa ido akan wannan? Iran ta yi martani, ko da yake akwai wasu abubuwa batutuwa guda biyu da ya kamata mu fara tattauna akan su gabanin mu kai ga martanin Iran mafi zafi ga wato Amurka da ma ƙasashen da za su iya mara mata ba. Domin Trump ya kira ƙasashen duniya, na manta ban yi magana wannan ba, akan su zo su mara wa Amurka baya akan ƙaƙuba Amurka Iran takunkumin tattalin arziki. Wannan kira da Trump ya yi umarni ne, da za a ji shi kamar kira, to ya zama umarni, tilas ne ƙasashen duniya su zo. Abin da yake tilasta din shine uƙubar da ya tanada ga ƙasashen da suka ƙi yarda su sa hannu a cikin ƙaƙuba irin ta. Ku duba inda mutanen nan suke kai kansu kamar mukami na Allah, subhanallah. Ba shakka duk abin da ɗagawarsa ta yawa, alamun faɗuwarsa ce ta zo. Dan a kishin Allah ba zai ƙyale wani ya ta ɗagawa a ban ƙasa kuma ba tare da ya ruguzo da shi ƙasa ba. An ƙyale su ne, za su kai ƙololuwarsu, an kusan zuwa gurin, ana zuwa inda Allah ya tsaye iyakacin nan gatsarsa za ta tsaya. Wallahi Allah ta rikito da su, sai sun fi kowace ƙasa ci baya a duniya. Wannan rubutaccen abu ne. Ƙasashen da suka yi isa a duniya sun zama tarihi, kamar ba a yi su ba, kamar ba a taɓa yin su ba a tarihi. To saboda haka Amurka dai tawa duniya irin wannan barazana, yayin da Iran ta yi nata martanin. To abubuwa biyu da nace za mu nazarta gabanin wato jin irin ƙarfan martanin da wato Iran ta yi. Abu na farko shine, mecece matsayar shugabannin Iran game da wannan barazana? Shin sun samu fahimtar juna ko an samu rabo kai? Wannan tsakaninsu kenan. Na biyu, bayan tabbatar da matsayarsu, wani mataki suka fara ɗauka? Domin wannan sanarwa za ta zo ne a gobe. Wani ya nuna cewa yaƙin tattalin arziki wata Allah zai iya fara daga gobe ne, farawa ta bai ɗaya, wacce daga gobe ne Amurka za ta iya ɗaukar wasu matakai masu tsauri, za su iya jefa kasuwannin Iran a cikin matsala, tattalin arzikinta a cikin matsala, wanda wannan zai hana ta samun fasahohi da ƙere-ƙere, zai ainihin karya lagon wato samun wato ci gaban da take ƙirarin yi wajen samar da haɓaka nukiliyanta, zai hana ta samun makaman da take iya samarwa kanta wajen kai hare-hare a cikin teku mashigar Hormuz. Ko da ku a ce ba dukkan ƙasashe ne za su yi wa Amurka biyayya ba, amma dai ƙasashe da yawa za su ji tsoron Amerika, saboda Amurka tana da ƙarfi ta fuskar tattalin arziki. To kuma dai menene? Shin mecece matsayin shugabannin game da wannan mataki? Ba shakka shugabanni na Iran sun samu rabuwar kai game da kawo ƙarshen wato rikici tsakaninsu da Amurka. A daidai lokacin da wasu ke ganin cewa duk wannan barazanar ba za ta tsayar da Iran daga matsayarta ba. A Iran a shirye take ma ta ci gaba da yaƙi, sannan duk wani mataki da Iran Amurka ta ɗauka na matakin takunkumi da dukkan wasu matakai na mugunta, Iran za ta haƙuri ta shanye, ta jure, ta kuma mu'amalanci abin da jarumta har sai ta karya Ƙashin bayan jiji da kan Amurka. Haka hukumomi na soji da wasu hukumomi da yawa na ƙasar suke da wannan ra'ayin. Yayin daga gefe ɗaya Masoud Pezeshkian yake da ra'ayin sassautawa da dawowa teburin shawara domin ganin an ainihin wato ko kawo ƙarshen wanda yana ganin cewa tattalin arzikin Iran yana cikin garari, ya isa haka, 'yan ƙasa na shan wahala, kar wata wahalar kuma ta biyo baya. Wannan shine mataki, wato abin da halin da ake ciki ko ce matsaya tsakanin shugabannin a yanzu. To mata abu na biyu da ya kamata mu nazarta shine wani mataki suka fara ɗauka aikace. Ga dukkan alamu ra'ayin Masoud Pezeshkian ya yi rinjaye, ko da yake akwai martani mafi tsauri wanda za mu kawo muku a nan gaba daga Iran ɗin. To amma ga dukkan alamu ra'ayin Masoud Pezeshkian, shugaban ƙasar Iran, ya yi rinjaye sama da ra'ayin waɗanda suke ganin a kutsa cikin wannan rikici da Amurka. Abin da yake ƙarfafar haka, a yanzu haka maganar da nake muku, rahotanni sun fito kamar da gani a wato gidan talabijin ɗin Al'arabiya. A halin da ake ciki yanzu akwai shugaba na wato babban hafsan hafsoshi, shugaban sojoji na babban jagoran rundunar sojojin Pakistan, Asim Munir. A halin da ake ciki yanzu ana sare a gobe Litinin ɗin zai ziyarci wato ko ƙasar Iran. A gobe Litinin ɗin zai, a ranar da Trump zai wannan sanarwa, la'alla kafin sanarwar zai gaggauta wato ziyartar ƙasar Iran, zai je Tehran tare da wasu tawaga. To wannan ziyara an kalle ta da kyau a wannan fagen. Me ka wannan ziyara a wannan lokacin da gobe ne a ranar da Trump zai sanar da wannan takunkumi mafi tsanani wanda ba a taɓa yin irin sa ba a duniya kamar da ya faɗa? Hakikanin gaskiya wannan kawai barazana ce ta Trump, irin su buɗe wutar jahim da sauransu, za mu buɗe wutar jahannama da sauransu. To wannan cewa an yi zai sa takunkumi mafi, ba irin takunkumin da duniya bata gani ba, irin wanda aka gani a Holocaust, yaƙin duniya na biyu, da wanda Isra'ila ta yi mutanen Gaza, da wanda mushrikai suka yi manzon Allah da ahalinsa da sahabbansa a lokacin da suka ƙi miƙa wuya. Ala halin an yi duk wani fir'aunanci da fir'auna yake takama, amma dai ya kira shi da wannan suna, takunkumin da ba taɓa ganin irinsa ba. To hakikanin gaskiya zuwan wannan ziyara a wannan lokacin ta ɗauki hankali. Hakan ce ta sa aka fara shinshino akwai yiwuwar akwai abubuwan da ake ganin za a tattauna a cikin ita wannan ziyarar. Manazarta, kamar yadda wato suka yi ishara, wato sun nuna cewa ita wannan tattaunawa, wannan ziyara da za a yi tana kunshe da manufofi da yawan gaske, kamar yadda Abdullah Khalouf shine wato wakili na Al-Arabiya wanda ya tattauna mas'ala ɗin. To daga cikin wanda suka koro akwai ainihin wato manufofi na ita wannan ziyara da ya siffanta su da cewa manufofi ne masu yawa, wanda sun haɗa da wato tattaunawa game da wato tattaunawa zaman lafiya ko ci gaba da tattaunawa zaman lafiya kan wato takardar yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin Iran da ainihin wato ƙasar Amurka. Yana magana ne akan wato takardar yarjejeniyar fahimtar juna ta wato wacce aka yi a wato Islamabad ta ƙasar Pakistan, wacce take kunshe da tanade-tanaden zaman lafiya da sun haɗa da wato dakatar da har-hare tsakanin Amurka da Iran, da ainihin janyewar Amurka daga killace Iran a cikin teku, da ainihin wato da dai batutuwa da yawa waɗanda wannan takarda ta tanada. Duka za a tattauna ne a fahimci juna a cikin kwanaki 60, wacce wannan takarda an yi ta ne a 18 ga watan Jun, 18 ga watan Jun, to kuma ta ƙare a 17 ga watan August. Kaga watanni 2 kenan, kwana 60 ne dama aka tanada. Ala ayi halin, ita wannan takarda an riga an yi mun tattauna akan ta tun a baya. Mun riga mun tattauna akan sharɗan yarjejeniyar tsagaita wuta ko yarjejeniyar kawo ƙarshen wannan yaƙi. Ita ce da wannan takardar ta ainihin wacce suka kira da suna Muzakkiratu Tafahum a Larabce a gidan talabijin ɗin Al'arabiya. Don haka wannan tattaunawa, wannan ziyara da za a yi shine akwai yunƙurin dawo da wato ci gaba da tattauna akan wani tsarin wancan takarda. To wani zai ce, to don me za a sake komawa ga tattaunawa bayan yarjejeniyar ta ƙare kwanaki 60, yanzu kusan sati guda da ƙarewar ita wannan yarjejeniyar, domin tun da tun 17 ga watan August, yau muna 23 ga wata, ka gani kusan kwana 10 kenan da ainihin ƙarewar ita wannan. To me zai dawo da ita bayan yarjejeniyar ta wuce ba tare da an cimma wata matsaya ba? Domin an so a cimma matsaya a cikin waɗannan kwanaki 60 ɗin, an yi duk wata tattaunawa, amma abin ya watse, ya buge da sabon yaƙi wanda muke gani wanda duniya za ta faɗa, shine yaƙin tattalin arziki tsakanin Amurka da Iran, wanda zai tasiri fa a tattalin arzikin duniya. Wannan abu ne la mahala, musamman mun zo kan gabar barazanar da Iran ta za mu ji ba ƙaramin tasiri zai ba, wala Allah zai tasiri sama da ma yaƙin hare-hare da suka yi a tsakaninsu. To saboda haka ita wannan takarda a ƙarƙashin tanade-tanadenta an ba da dama na a tsawaita wa'adinta in wa'adin ya ƙare. Wannan shine dalilin da yasa Pakistan ta yi amfani da waccan dama da aka ba da a cikin tanade-tanaden takardar.
Shine me? Idan wa'adin ya ƙare, ana iya tsawaitawa idan ƙasashen biyu sun amince. Ga dukkan alamu Pakistan na gaggawar ta sake dawo da su a teburin shawara ne domin tsawaita wato wa'adin ita waccan yarjejeniya. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilai na wannan ziyara, wanda ga dukkan alamu na faɗa muku wannan shine ainihin matakin da Iran ta ɗauka, kuma akwai yiwuwar cewa akwai buƙatar Iran game da zuwan shi kansa babban jagoran soji na Pakistan ne zo su tattauna. Abin da yake ƙarfafa haka shine Abdullah Khaluf ya ambaci cewa an samu 'yan kwanaki ana ta waya tsakanin Abbas Araghchi, ministan harkokin wajen Iran, da shi wato babban Asim Munir kenan, babban kwamandan soji na Pakistan. Sun shafe kusan kwanaki 3 suna ta waya. To buɗe ƙofar tattauna ta waya da suka yi ya nuna cewa akwai yiwuwar ko da Iran ita ce take buƙatar wato Pakistan ta zo domin me? Ta shiga tsakani tsakaninta da Amurka don daƙile wannan yunkuri da Donald Trump yake yi na yaƙin tattalin arziki, ko kuma akwai yiwuwar ita kanta Pakistan ita ce take da wannan muradin. Ita kanta ita ce take da muradin hakan saboda tana so ta daƙile wannan mugun abu da Trump yake shirin yi. Ba za ta yi nasarar hakan ba sai ta shawo kan Iran. Wala Allah wani ɗaya cikin dalilin suka sa suka tattauna da Abbas Araghchi, kuma ƙarshe suka zo ainihin wato ta kai ga za a yi wannan ziyara a gobe goben nan. Tun wa masu kallo, Allah muku rahama, wanda wannan kuna gani ɗaya ce daga cikin manufofi na ita wannan ziyara. Banda wannan, mun ambaci Abdullah Khaluf ya ambaci wata manufar, shine ana sa ran wato ita Pakistan ta ɗauke da wasu saƙonni daga Amurka zuwa ga Iran. Akwai wasu saƙonni, amma ba a san waɗannan saƙonni ba ne. Wala Allah sai tattaunawa ziyarar ta wakana a gobe, abin da ya fito na tattaunawa a ci. Duka wannan wasu abubuwa ne da suke na hasashe da kuma abubuwan da suke an ji ta hanyar tsegumi. Kasancewa ita kanta wannan ziyara da za a yi ba a sanar a hukumance ba, kamar da ɗan jarida mai gabatar da shi ya faɗa cewa an samu bayanai ne ta hanyar tsegumi daga wasu kamfanonin dillancin labarai, kuma zai faru goben za ku gani. Galibi irin waɗannan rahotanni suka fito ta hanya ta tsegumi, za ka tara sai sun tabbata. Ba ma a yarda a tattauna sai ana da tabbas ɗin cewa haka ne, amma dai ba a sanar ba ne kawai a hukumance. Da haka wannan ziyara ana ganin za ta iya daƙile shirin Donald Trump, za ta iya kawo daidaito da zai hana Donald Trump ya ainihin ƙaƙaba takunkumin da yake ainihin yunƙurin yi. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bari mu gabatar muku da wato irin martani mai zafi wanda wato Iran ta yi game da ainihin wato wannan yunkuri na Donald Trump da kiran ƙasashe na su zo su haɗa kai da kai domin ganin an karya lagon Iran ta fuskar yaƙin tattalin arziki. Kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba, za mu kawo muku tarjamar abin da sakataren majalisar koli ta wato tsaron ƙasar Iran Mohsen Ridai ya faɗa a wata ganawa ta talabijin, kamar da gidan talabijin a Arabiya suka tarjama maganar, ni kuma zan tarjama muku ita cikin harshen Hausa.
حالا یه کارایی انجام بده.
Yake cewa za mu kai hari kan kowace ƙasa da ta taya Amurka ƙaƙaba mana takunkumin tattalin arziki, za mu ɗauke ta a matsayin maƙiyi. Duk wani yunƙuri da za su yi a kanmu zai fuskanci martaninmu da zai kasance kamar girgizar ƙasa. Da farko muna sanar da dukkan ƙasashen wannan yankin da ƙasashen duniya baki ɗaya. Kada su kuskura su shiga cikin shirin haɗin bakin yaƙar mu ta fuskar tattalin arziki tare da Amurka. Duk kuwa ƙasar da ta sake ta saka hannu a sanya mana takunkumin tattalin arziki, to za mu ɗauke ta a matsayin maƙiyi. Tabbas da farko za mu fara tattaunawa da ita, za mu yi zama da ita, mu gaya mata cewa ki nesanta kanki, ki cire hannunki daga wannan haɗakar ta Amurka. Idan ba ta yarda ba, domin a haƙiƙa ba ma son faɗaɗa yaƙin. To idan ba ta yarda ba, mataki na biyu za mu ba ta lokaci, amma tabbas a mataki na uku babu makawa za mu zartar da hukunci a kanta, domin ita ce ta fara tsokanar mu. Shin ma hankali zai ɗauka a ce wata ƙasa daga cikin waɗannan ƙasashen sun haɗa kai da Amurka wajen ƙaƙaba mana takunkumin tattalin arziki, sai mu kuma mu ƙyale su su wuce da man fetur ta mashigar Hormuz? To ba iya mashigar Hormuz ba, duk yankunan yankin Gulf ba za mu ƙyale su su wuce da man fetur ba. To masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani wannan barazana ce mai ƙarfi daga ɓangaren sakataren tsaro na Iran ko sakataren majalisar koli ta tsaron ƙasar Iran. Magana ce mai zafin gaske da take nuna cewa babu ɗagin ƙafa, babu miƙa wuya ta kowace fuska. Sai dai kuma ta wancan ɓangaren mun ga wato maganar wato Mas'ud Pezeshkian ya fi karkata ga sulhun da ainihin shawo kan matsalar ta hanyar tattaunawa don gudun faɗaɗar rikicin. Wanda dama mun ce wannan shine abin da muke gani yafi ƙarfi a majalisa ta Iran, yafi ƙarfi, yafi rinjaye ra'ayin shugaban ƙasa sama da ra'ayin waɗanda suke ganin a tunkari abin da juriya don a karya lagon gatsarsa da jiji da kai na Ainihin da fankama ta Amurka. Abin da ke ƙarfafa haka, Al'arabiya sun kawo ainihin maganar wato Hassanul Khomeini, jika a wajen Sheikh Ali Khamenei marigayi, inda ya tsokaci game da wannan sulhu, wannan tattauna ta sulhu da ake tsakanin ko ake shirin yi tsakanin Amurka da Iran, ko wanda aka yi a baya, ya kamanta ta da sulhu Hudaybiya, wanda shi ma sun kawo bidiyon. Yana da kyau mu kawo muku a taƙaice tarjamar abin da ya faɗa.
فتح مبین مربوط به احد و بدر و
Wannan sulhun shine Fathu Mubin, buɗi mabayyani, wanda Allah ya ambata cikin faɗin sa: "Inna fatahna laka fatahan mubina." Ba kira yaƙin Uhud da shi ba, ba kira yaƙin Badar da shi ba, ba kira yaƙin Khandak da shi ba, sai aka kira sulhu Hudaybiya da Fathu Mubin, saboda ta dalilin sulhu akan samu nasarorin da ɗaruruwan yaƙuƙuwa ba su ba da ba. Ka duba sulhu Hudaybiya, cikin ƙasa da kwanaki 3 ya ba musulmai nasarar da yaƙuƙuwan shekaru bai ba su ba. Hakika kamar da kuke gani, ɓangaren sulhu ya fi rinjaye kamar da muka ambata muku, duk da yake ɓangaren barazana ya ƙarfi. Kuma barazana, kun ga yadda Iran take barazana ga ƙasashen duniya. Duk ƙasar da cewa Amurka biyayya, to Iran za ta hukunta ta da nata matakan da za ta ɗauka, kamar da ita ma Amurka take ƙara nata. Amma maganar Hassan al-Khomeini cewa ba a kira ainihin yaƙin Uhud da Fathun Mubin ba, ba a kira yaƙin Khandaq ko yaƙin Badar ba da wannan sunan, sai sulhu Hudaybiya aka ambata. Hatta Fatahu Makka, yaƙin Fatahu Makka, ba a kira shi da wannan ba. Wannan shine hakika hatta a cikin littafin sunna. Dalili ko shine malamin tafsiri na cewa "Inna fatahna laka fatahan mubina", kamar da aka rubuta daga Abdullahi dan Abbas dan Mas'ud, yana cewa, ina ji Ibn Abbas ko Ibn Mas'ud, kun kasance kuna ɗauka cewa Fathun Mubin, "Inna fatahna laka fatahan mubina", wannan yana magana ne akan wato Fatahu Makka. Mu kuma mun kasance mana ɗauka shi a sulhu Hudaybiya, domin sulhu Hudaybiya shine sanadin nasara a Fatahu Makka, saboda sharuɗan da mushrikai suka saka su suka karya da kansu, kuma ƙarshe ya ba musulmai nasara. Allah ya taimake su a Fatahu Makka, suka yi galaba a kansu, wanda shi ya ba musulmi izza har zuwa tashin alkiyama. Wannan kamar da ya faɗa haka yake a cikin littattafan sunna ma, kuma ita ce magana mafi ƙarfi. Cewa masu kallo, Allah muku rahama, duka daga nan mun fahimci cewa karkata Iran zuwa ga tattaunawa ya fi karkata ta zuwa ga shiga wannan yaƙi na tattalin arziki wanda Amurka take shirin yi mata. Ba shakka, kamar da Amurka take jin tsoron fafata da Iran saboda ƙarewar makamanta da jin tsoron asarar sojojinta, to fa Iran tana jin tsoro sama da haka na wannan yaƙin na tattalin arziki, domin shi wancan yaƙi ne na makamai, ta tare da makamai, amma yaƙin tattalin arziki shekara nawa, kusan tun 2015, a 2018 nake ji, kusan izo kai tun ba kafin nan Iran tana cikin matsalar tattalin arziki shekaru kusan 20 yanzu, an doshi shekaru 10 sha wani abu Iran tana cikin matsalar takunkumi zuwa yanzu. Iran tana fama da tsadar rayuwa saboda takunkumi da to a yanzu aka ƙara ƙaƙaba mata takunkumi a lokacin da take buƙata a saka mata kuɗaɗenta, yaya kake gani? A lokacin da take buƙatar faɗaɗa kasuwancinta da ƙasashe, ya kake gani? Ba shakka Iran za ta fi karkata ga sulhu sama da shiga abin. Ga dukkan alamu Donald Trump ya yi lissafi, shi yasa ya biyo ta wannan hanya ɗin. Ya rage na ƙasashen duniya za su mara Amurka baya ko ba za su mara ba. Ba shakka da yawa za su bi ta, domin za su ji tsoron takunkumin da Amurka za ta ƙaƙuba musu na kayayyakin da ake shigawa Amurka da wasu ƙasashe na ƙawayenta da wasu ƙasashen da za ta tilasta su su masu ƙaƙuba takunkumin da Trump yake so ga waɗannan ƙasashen da ba su bi muradinsa ba. Wannan ya nuna cewa Amurka tana so ta yi amfani da wannan damar ta nuna duniya cewa ta yi rinjaye a duniya, tana so ta nuna ƙarfinta, tana so ta nuna kamar ita ce take riƙe da akalar tattalin arzikin duniya. Da haka dole ko da ta fuskar ƙarfi da soja ana iya karawa da ita, to amma ta fuskar karawa ta fuskar tattalin arziki dole za a sallama ita ce ke riƙe da wato me zan ci, ƙaho ko zuciya ko makama ta ko madafu na tattalin arzikin duniya. Shine abin da Amurka take shirin gwadawa. Amma fa wannan ƙarfin za a gwada ne akan Iran kawai. Bata iya gwada shi akan Iran, akan Rasha ko ta yi nasara ba, bata kuma gwada akan China ce nasara, duk da ta kamanta. Amma dai wannan mafi tsananin da take ikirari akan Iran za ta gwada, makamancin mutum ne wanda yake takama da jarumta sai yake gwada jarumtarsa akan mace ko akan yaro ƙarami. Ba ina nufin Iranawa mata ne ko yara ba ne, amma ta fuskar tanadin da Amurka ta yi da ƙarfin sojinta, za mu ce wanda ya kamata ta gwada wannan ƙarfin China ce da Rasha, amma sai ta buge akan Iran, wanda haka yake nuna cewa ba shakka Amurka tana so ta ainihin yi barazana ne kawai ga duniya ta fake da Iran. Amma a hakikanin gaskiya Amurka ba ita ce kaɗai ke riƙe da tattalin arzikin duniya ba, komai ƙarfinta akwai maza a gabanta. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.